Ta jajirce, duba da irin ƙwarewar Isra'ila kuma da irin kayayyakin aiki da take da su, da kuma yadda ta jajirce, hasali ma yadda tun ma kafin Falasɗinawan su, tun daga ma farko inda ta yi structure ta ƙarƙashin ƙasa, ta sa concrete, reinforced concrete ta can ƙasa, kar Falasɗinawan su yi huda wasu ramumuka da zai shigo cikin Isra'ila, gami da ta yi training ɗin wasu ƙwararrun sojoji wadda dama sojoji ne na musamman da za su je su shiga cikin wannan tunnel ɗin, su kuma fafata da 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa, su kuma kuɓuto Isra'ilawan da 'yan gwagwarmaya ke riƙe da su, sannan kuma su kawar da wato 'yan gwagwarmaya daga wannan tunnels ɗin, kuma su lalata wayannan tunnels ɗin har ma da makaman da ke kuma. Duk da haka bai sa ita ƙasa ta Isra'ila ta gano dukkan tunnels ɗin ba. So wadda ma aka gano kuma aka fara tono, to a plan ɗin ma ba a yi tunani za a fuskanci matsaloli ko kuma ƙalubale tun daga farko-farko ba, wato daga sama in an ma fara tonon tunnels ɗin. Wannan fa ba a san me za a samu a ciki ba. Sannan kuma wannan ta gefe-gefe ne da kuma saman tunnels ɗin an binne nakiyoyi, wadda dole sai an kawo ƙwararru sun cire waɗannan nakiyoyin, sannan fa kafin nan dakarun na Isra'ila za su shiga ciki. To kaga wannan ɗin a dabaru na yaƙi zai ba masu 'yan gwagwarmayan Falasɗinawan isasshen lokaci na su canja guri ko kuma su yi shiri, domin shi dama masana harkokin soji da dama wadda suke harsashe daga ɓangarorin duniya da dama, cikinsu har ma da Amurka da ma Russia, na tabbatar da cewa shi fa faɗa dama da ya shafi irin na tunnel ɗin nan abu ne fa da yake da wahalan sha'ani, domin ko ita ma Amurka a lokacin yaƙin Vietnam ta sha wahala. To amma dai ga dai duniya ta zuba wa Isra'ila ta ga yaya za ta yi. Yanzu dai tukun batun kutsa kai cikin tunnels sun yi suspending till to the further notice. Na gode. Bai sa ta lalata. Gaya muku cewa Isra'ilan ta gano wasu daga cikin ramuka ko kuma tunnels na Falasɗinawa, amma kuma ta dakatar da ayyukanta till to the further notice, saboda da zaran an fara haƙa ko za a shiga, sai a samu ramukan ta saman su da gefe-gefen su Falasɗinawan sun sa bama-bamai, wato nakiyoyi. Wannan ne ya sa cire waɗannan nakiyoyin ba abu ne mafi sau, wato ba abu ne da yake da sauƙi ba, duk da cewa a baya fa Isra'ilan ta kashe kuɗi sosai, ta yi amfani da gadgets irin su ground penetration radar domin gano waɗannan tunnels ɗin, amma kafin da karnuka wajen gano wasu daga cikin ramukan na ƙarƙashin ƙasa, wato tunnels tunnels. Sannan tana aiki da kuma manyan na'urori irin su ground penetration radar kamar yadda na faɗa muku a can baya, da kuma irin su gravity radar, wadda wasu na'urori ne da suke haskawa su ɗauko hoton cikin ƙasa su gani in akwai rami ko kuma wani abu a can ƙarƙashin ƙasan. Amma kuma wannan bai sa rundunar ta sojin Isra'ilan ta gano dukkan tunnels ɗin su Falasɗinawan ba. Yanzu kamar wannan motar zaka gani, mota ce da take ɗauke da na'urar ground penetration radar, wannan kuma na gravity radar ne. Sannan kuma su waɗannan na'urorin akan iya sa su a irin jirgin saman nan marar matuƙi, wato drone, zai dinga shawagi kuma yana ɗauka, yana haska wa, yana ɗaukan hoton abin da ke can cikin ƙarƙashin ƙasa. Sannan kuma ƙasar Amurka ta ba ma ƙasar ta Isra'ila makamai daban-daban, a cikinsu har da wani shegen makami mai linzami da ake kiransa bunker buster. Kaga hoton bunker buster, kuma yana da masifar tsada. Shi irin wannan makamin in aka jefa shi, duk rami inda ya kai yana can ƙarƙashin ƙasa, zai huda, zai huda ya nitse, kuma sai ya je ya fashe ya tarwatsa wannan ramin. Kuma wannan makamin na da matuƙar tsada, kowane ɗaya ana sai da shi akan 125,000 euro. In ka buga ma euro a 1000 naira kenan, zai baka kusan 125 million naira kenan. So a cikin sati ɗaya Isra'ila ta yi amfani da irin wannan bunker buster ɗin kusan guda 2,000 a yankin Gaza, amma duk da haka fa bai sa ta lalata Dukkan wato tunnels, wato ramummukan da su Falasɗinawa 'yan gwagwarmaya ke amfani da shi wajen ɓoye kansu ba. To yanzu dai kawai lokaci muke jira, kuma Isra'ilan ta ɗage wannan operation ɗinta na shiga tunnels ɗin har till to the further notice.
A karon farko Majalisar Dattawan Najeriya ta kira da a kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila da Hamas da ya sanadiyar mutuwar dubban mutane. Majalisar Dattawan ta kuma buƙaci ɓangaren zartaswa na gwamnati da su shiga cikin rikicin ta hanyar kiran ƙasashen biyu na Isra'ila da Falastinu da su tsagaita wuta. Hakan ya biyo bayan amincewa da ƙudurin da Sanata Suleiman Kawu Sumaila ya ɗauki nauyi da shi da wasu sanatoci 28 da suka mara masa baya. Kawu ya tofa albarkacin bakinsa.
Wato abin da muke kallo shine abubuwan da suke faruwa a can a wannan wuri zai iya rikidewa ya zama yaƙin duniya na uku wanda dole ya shafi Najeriya. Muna ganin Najeriya a matsayin ƙasa da ita wannan majalisa tamu ya kamata ita ma a ji muryarta, domin shine matsayin wakilci da muke ciki. Najeriya ta goyi bayan samar da abin da zai kawo dawwammamen zaman lafiya, wato ƙasa biyu kowanne ya zamana suna da ƙasarsu, a daina shiga cikin ƙasar wasu.
Shi ma ɗaya cikin sanatoci da suka goyi bayan ƙudurin, Sanata Ikira Aliyu Bilbis, yana mai cewa.
Na farko dai dukkan mu 'yan adam muke, kuma ko ba komi a Allah ya halicce mu da cewa ya kamata mu kowa ya samu 'yancin kanshi, domin shi ya yi mu, ba wani ɗan adam ya yi mu ba. Kuma irin abubuwan da ke faruwa abin tashin hankali ne wanda kuma duniya ta yi Allah wadai da wannan abin da ke faruwa a 'yan kwanakin nan. Shi ne muka gani cewa maimakon mai shiru, mu ma ya kamata mai tsokaci, mu nuna irin damuwanmu da abin da ke faruwa da 'yan uwanmu, musamman yadda ake kashe-kashen mata da yara haka kawai ba su je ba sha ba.
A ɓangaren manyan addinan biyu da ake da su a Najeriya, Musulunci da Kiristanci, jami'i a Majalisar Koli ta Shari'a, Aminu Inuwa Muhammad, ya tsokaci cewa.
Majalisar Ɗinkin Duniya tsawon shekaru tun da aka fara wannan rigima sama da shekara 40 ana ta ƙudure-ƙudure na a bawa Falastinawa 'yancin zaman kansu da su ci gashin kansu a matsayin su na al'umma mai zaman kanta. Da wannan abin har yanzu bai yi ba. Wannan muke kira cewa a koma ga wannan tsari, a ba kowa haƙƙinsa a matsayinsa na ɗan adam don a samu zaman lafiya.
Shi ma sakataren ƙungiyar CAN ta Arewa ta Tsakiya, Pastor Simon A.S. Doli, ya ce yana goyon bayan matakin da Majalisar Dattawa ta ɗauka 100%.
Ina ba da goyon baya 100% abin da su majalisar dattawa suka zartar. Gaskiya wannan kashe-kashen da ake yi a Gaza bai cancanta ba, domin yara ne ƙanana da mata ake ta kashewa wanda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Ba muna goyon bayan cewa abin da Hamas suka ma Isra'ila mai kyau ba ne, amma martanin yana so ya yi yawa. Su duba Allah su muna roka a bar wannan maganan ta kai ga ƙarshe. Muna roƙo Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ruwa ta yi tsaki a gan ƙarshen wannan rigima. Mu ƙungiyoyin addini kuma mu ci gaba da addu'a, mu roƙi Allah ya kawo ƙarshen wannan rigima.
Alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya kan yaƙin da ya ɓarke a watan Oktoba, inda ƙungiyar Hamas ta kai hari kan Isra'ila, na nuni da cewa an lalata wuraren ibada 18 da wuraren zama 22,600 da cibiyoyin kiwon lafiya 19 da cibiyoyin ilimi 90, masana'antu 70 da ofisoshin watsa labarai 49. Madina Dauda, Muryar Amurka.